Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kunya ta kama Rafi'a ta juya cikin motar da gudu ta shige. Gaba ɗayansu suka yi murmushi sannan suka musu sallama suka tafi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ciki suka koma, Nihila ta zuba musu abinci suka fara ci. Nihila ta yi mamaki duk kishin yaya Abba amma bai nuna yaya Yusuf ba fa. Ta ji daɗin hakan sosai, shi kuma sai kallon take ƙasa-ƙasa. Can ta tsinci maganar sa yana cewa, ke dama ashe raguwa ce ban sani ba. Kallon sa ta ce, ragwantar me nayi? Gashi nan jiya daga fara abu kika fara min kuka. Spoon ɗin hannun ta saki tare da rufe idon ta ce, dan kin gama kunyar mu je na fara koya miki motar ki. Ta ce, ya Abba a ina? Ba dai a gidan nan ba. A'a, unguwar nan babu mutane sosai, mu fita kawai. Lokaci ɗaya ta fara murna ta ce, to ya Abba. Suna gamawa kuwa suka fito, motar ta suka shiga wadda dama already an kawo mata ita gidan. Sai kwarara gudu yake kamar ya samu babban titi. Wannan shine karon farko da ya taɓa yin yana direban da kansa shi da ita. Cikin sauri ta kalle ta ce, yaya Abba, ba fa a jirgin sama muke ba. Murmushi ya ce, yawa nan ma yayi. Ya tsaya sannan ya kalle ta ya ce, fito. Bawa musu ta fito, shi kuma ya koma inda take ya zauna. Fara gwada mata ya cikin nutsuwa yana tana jin sa tana kuma fahimtar abin da yake faɗa mata. Ya bata umarni ta gwada practical, gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Da ƙyar ta fara driving ɗin a hankali, can nesa da su suka hango wani mutum yana tafiya, amma Nihal da ta taka wata uwar giya sai ganin mutum suka yi gab da su. Ƙyar ya rage su yi ciki da shi. Da ƙyar da taimakon Abba aka taka giya sannan mota ta tsaya, tsoro ya kama ta gaban ta sai faɗuwa yake. Sai ta ɗora kanta akan siyarar mota, Abba ya fito ya bawa mutumin haƙuri sannan ya dawo cikin motar ya ga yadda take haki kamar ta yi gudu, ya tuntsire da dariya. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, yaushe rabon da ya Abba ya yi wannan dariya? Ta ce, wallahi na haƙura. A bar shi kawai. Da ƙyar ya daina dariya ya ce, a'a manyan direbobi. Cikin shagwaɓa ta ce, Allah ka daina min dariya. Ya ce, to shi kenan na ji, fito ki gani. Ba musu ta fito daga motar, shi ma ya fito ya dawo driving seat ya zauna, ya miƙa mata hannunta sannan sai ya ce, taho. Babu musu ta ɗora hannunta akan nasa. Babu ɓata lokaci ya ɗora akan cinyarsa sannan ya rufe motar ya ce, kina kallon yadda nake yi. Nihila ta yi shiru tana kallon sa. Motsin da yake jikinsa wajen riƙe sitiyarin motar da kuma saka giyar ya sa ita ma da ke zaune akan cinyarsa take motsi. Hakan kuma ba ƙaramin shiga yanayi ya haddasa masa ba. A hankali ya dakata da direban ɗin, ya saka hannun shi ya riƙe waist ɗinta ya ɗora kansa a jikinta. Muryarsa har ta fara canjawa ya ce, kina ganin yadda nake yi ko? Nihila ta juya ta kalle shi ta ga yadda gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, jikinsa ya yi sanyi. Cikin ranta ta ce, ni kam na koyan mota. A fili kuma ta ce, ina gani. Shiru ya fara tura hancinsa jikinta yana shakar ƙamshin da ke jikinta. A hankali ya fara yin sama da hannunsa har ya sauka a kan ƙirjinta. Cikin shagwaɓa Nihal ta ce, ya Abba, a waje fa muke. Da ƙyar ya ɗago kansa nan ya buɗe motar ya ce, to zagayo ki shigo mu tafi gida. To ya Abba, koyan motar fa? Kai tsaye ce, ki bar shi sai nan da wata 6. Cikin sauri ta ce, wata 6? Eh, sai nan da wata 6. Zagayo mu tafi.
Babu musu ta fita ta koma ɗaya ɓangaren sannan ya ja mata suka koma gida cikin salama. Washe gari ya je ya siyo mata ƙananan kaya. A falo ya ganta tana waya, ya ajiye jakar kayan ya zauna a gefenta. Sai ya ji tana cewa, babu komai Aunty Nadiya, ai na san dama akwai dalilin da yasa baki zo ba. Cikin ransa ya ce, Nadiya, ya jinjina kansa. Nadiya ta ce, to shikenan amarya, gidan Sadiq maza waje, ki gaida shi. Gashi nan a zaune ma Aunty Nadiya gashi, ta faɗi haka tana bawa Abba wayar. Kawar da kansa ya ce, na gode. Nihal ta ce, Aunty Nadiya wai ya ce ya gode. Nadiya ta ce, na san fushi yake da ni amma dan Allah Nihal ki nema min yafiya a wajensa. To anti na, insha Allahu. Daga nan suka yi sallama. Ta jiyo ta kalle shi ta ce, Anti Nadiya ce ka yi haƙuri akan abubuwan da ta yi ma, ka yafe mata. Babu damuwa, Allah ya kiyaye, amma ya kamata ki kashe wayar, ba na son a dinga damun ki da kira. Ga kaya nan na siyo miki, ki duba ki gani. Ta ce, to ya Abba, na gode sosai. Ɗaukar jakar ta yi ta buɗe ta fara dubawa. Kayan ciki gaba ɗaya ƙananan kaya ne amma babu na arziki a ciki. Duk kaya ne na baɗala. Ɗaukar kanta ta ce, ya Abba, yanzu wannan kayan ɗan adam ne zai saka?
Ya ce, ba ɗan adam ba za ki ci cewa za ki wannan kayan zan saka? Ta ɗaga wata riga ta ce, ya Abba, kaga fa wannan rigar gaba ɗayanta an ɗebe gaban riga. Ajiyar zuciya ya ce, to shikenan. Daga nan ya tashi ya shige ɗakinsa. Nihal ta ci gaba da ɗaga kayan, yanzu saboda Allah ta yaya zai ce ta saka wannan kayan? Ta tuna yanayin da ya tafi, ta san fushi yayi, ita ma ta share shi ta ɗauki kayan ta kai ɗakinta. Da Zahar bai fito ba daga ɗakinsa, ita kuma bata je ba. Wanka ta je ta yi a ɗaki ta shirya cikin atamfa, sannan ta gabatar da sallah. Kwalliya ta tsara mai kyau sannan ta fito falon, a nan ta gan shi yana kwance daga shi sai gajeren wando. Ya kunna TV yana kallo. Kicin ta wuce ta ɗebo masa snack ta kawo gaban shi ta ajiye. Ya kalle ta bai ce komai ba, amma cikin ransa bai ji daɗin yadda ta ƙi saka kayan ba. Shi mutum ne da yake son ganin matarsa cikin ƙananan kaya, sannan kowane lokaci ji matarsa a kusa da shi. Amma ya zai tunda ba ta so, dole haka zai haƙura, ba zai yi mata dole ba. Nihila ta juya cikin ɗaki ta zauna a gefen gado ta fara tunani da gaske dai fushin yake kenan. To yanzu in banda rigimar ya Abba, ta yaya za ta saka wannan kayan? Wata zuciya ta ce, to ita menene idan kin saka ɗin ma? Bayan babu abin da yake miki, illa iyaka ya taɓa jikinki shikenan. Shawarar zuciyar ta bi, a hankali ta tashi ta cire kayan jikin ta duba kayan ta ɗauko wata 'yar ƙaramar tsawonta bai wuce gwiwa ba, gaban rigar kuwa a buɗe yake. Sosai kake hango albarkacin ƙirjinta, hakan ta fito daga ɗakin salo-salo sai hannunta take sakawa tana kare ƙirjinta. Yana hango ta ya miƙa mata hannu, ta kalli yanayin da yake ciki. Ta kawar da kanta sannan ta ɗaura hannunta cikin nasa. Kai tsaye fusgar ta faɗo jikinsa, kanta yana kan ƙirjinsa. Kawai jin hawaye ya ɗiso akan ƙirjinsa, ya saka hannu yana bubbuga bayanta ya ce, ni ne ko? Daga masa kai ta yayi murmushi shi, to ki yi haƙuri, dama ina so na ganki da kayan ne shi yasa. Kanta ta sake gyarawa akan ƙirjinsa, ta yi luf hakan nan ta tsinci kanta da sakar masa kukan shagwaɓa. Cikin ransa ya ce, ya salam, tare da limshe idanuwansa. Ya saka hannu ya ƙara rungume ta sosai a jikinsa, fatar jikinsu ta haɗu da tasu ta fatar jikin nata. Nan da nan ya fara shiga cikin yanayi. Kwana 3 ai yayi ƙoƙari, kullum sai dai ya ɗan rage zafi da ita ta hanyar wasa, gaskiya yau kan ba zai iya ba, ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba. Idanunsa a lamshe ya yi ƙasa da murya ya ce, na koya miki wani abu? Ta ɗago masa da kanta a hankali ya buɗe idon sannan ya sake hannuwansa biyu ya ɗago kanta da su, duk ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Lips ɗin nata na samu ya kama yana sha sosai idonsa a lamshe, sai da ya sha sosai sannan ya saki ya kama na ƙasan yana sha. Ita kanta ta ji daɗin hakan, domin kuwa ba ta san lokacin da ta lamshe idon nata ba. Kusan minti 3 yana kissing ɗinta sannan ya cire bakinsa daga nata ya ce, kin koya yanzu? Cike da kunya ta ɗaga masa kanta ya ce, okay to ki gwada. Ganin babu abin da yake mata yasa ta saki jikinta da shi gaba ɗaya. Babu tunanin komai ta ɗora bakinta akan nasa ta fara kissing ɗinsa a hankali, sannan nan take hankalin Abba ya fara gushewa. Bai san lokacin da ya sabke bakinta ba ya fara yi mata wani irin mahaukacin kiss. Tun suna kwance akan kujera har suka kusan faɗowa, da ƙyar ta samu ta zare bakinta daga cikin nasa ta ce, ya Abba, ga snack fa na kawo maka baka ci ba. Wani irin numfashi yake fitarwa, idanunsa duk sun yi ja. Ya ce, za ki bani? Ta ce, eh, tashi na baka. Da ƙyar tashi daga kan kujerar. Tsautsayi ya sa ta kalle shi cikin sauri ta kawar da kanta, ganin yadda komai nasa ya bayyana kamar babu komai a jikinsa. Da kanta ta fara bashi a baki yana ci, amma yadda ta gan shi kaɗai ya sa gabanta faɗuwa tab. Shi kuwa sai kallonta yake yana cin snack ɗin. Da ƙyar ya gama ya maida matarsa jikinsa suka fara kallo. Yana mata, idan na samu lokaci za mu je shopping. Sai ta dubo a baya wadda za ta sake sakawa akan uniform ɗinta idan za ta je wajen sabis ɗinta. Ta ji daɗi sosai ta ce, to Allah ya kai mu. Da ƙyar ya Abba ya haƙuri har zuwa dare. Nihila da bata gane komai ba tunda ta ga tunda aka yi aure bai yi mata komai ba, ta san yau ma zai iya ƙyale ta. Don haka ta sake da shi sosai suka yi kwanciyar su. Shi ma da ya ga haka ya ja ta jikinsa cikin dabara ya fara janta da fira. Kin san me? Ta ce, a'a ya Abba. Ya saka hannu cikin dabara ya cire mata hannun ƴar ƙaramar rigar jikinta. Sannan ya ce, fatar ki tana da laushi sosai. Wani irin mai kike amfani da shi ne? Nihal ta ji daɗi an tambaye ta cikin nishaɗi ta ce, kai ma za ka riƙa shafawa ne? Abba ya murmushi ya kai hannunsa ya kashe wutar ɗakin. Sai ya saka hannunsa zuwa ƙasar rigar ta ya cire mata ita gabaki ɗaya ya ce, akwai zafi garin yau. Sannan ya ɗan fara shafa bayan ta ya ce, idan za mu je shopping to ni ma sai ki ɗauko min irin su, ina so. Limshe idon ta yi yadda take jin hannunsa yana shafa jikinta a hankali ta ce, to. Brazier ɗin da ke jikinta ya cire ya ce, ki daina kwanciya da wannan abin ba zai sa ki ciwon ƙirji. Nihila ta ɗaga masa kanta a hankali ta ce, to. Bayan ta ya ci gaba da shafawa da niyya yake taɓo mata gefen jikinta sannan ya ce, na koya miki wani abu? Nihila ta yi shiru tana tunanin ɗazu abin da ya faru ta ce, a'a kar ka koya min. Shagwaɓar tasa ya fara yi mata ya ce, ba fa wani abu ne ba fa, kin ji na koya miki? Jikinta ya kashe mata sakamakon yadda yake mata wannan shagwaɓar, babu musu ta ce, to.
A hankali ya birkito ta daga jikinsa, bata yi aune ba ta saukar hannunsa akan ƙirjinta. Lokaci ɗaya ta ja wani numfashi tare da limshe idonta. A hankali ya fara motsawa yana kallon yanayinta, wani irin numfashi ta fara fitarwa. Tana so ta hana shi, amma abin da take ji yasa ta yi shiru ta bar shi yana yi. Ta san ba komai zai yi mata ba, don haka ta saka hannunta akan nasa hannun, alaman kada ya daina. Wani irin yanayi yake jin sa a ciki, ga wani irin laushi da yake ji. Lokaci ɗaya jikinsa ya fara karkarwa, ya ce, "In ci gaba? Kina koya?" Bata san lokacin da ta ɗaga masa kanta ba. Ganin haka ya sa ya sunkuya tare da ɗaura bakinsa akan breast ɗinta. Guda ɗaya yana sha a hankali kamar wani jariri, ɗayan kuma yana matsawa. Lokaci ɗaya Nihila ta rikice gaba ɗaya, ta ji bata so ya daina abin da yake mata. Da ƙyar ya cire bakinsa, ya sake kallon ta ya ce, "Akwai daɗi ne in ci gaba da koya miki?" Bata iya bashi amsa ba, sai ma hannunta da ta sa akan lallausar sumar kansa. Ta fara ƙoƙarin mai da kansa inda ya ɗago. Ganin yadda ya cire kayan jikinsa duk bata san abin da yake ba. Ta dai ji ya saka hannunsa duka biyu ya haɗa breast ɗinta waje ɗaya, sannan ya maida bakinsa kansu yana sha sosai. A hankali ta saka hannun ta rungume shi. Gaba ɗaya Abba ya bata hankalinsa. Ko ina rawa yake a jikinsa, cikin nutsuwa ya fara neman ƙoƙarin kawar da budurcinta. Yana ƙoƙarin neman hanyar da zai bi, amma bata samu ba wannan halin da yake ciki, kuma ba shi da niyyar haƙura. Haka ya sake gwada yana so ya samu hanyar shi. Amma shiru, ba wani labari. Da ƙarshe sai tausayinsa ya cire, ya daddage. Ya ƙoƙarin neman hanyar sa, kasancewar gidan sabo ne, nan da nan ya ɗauka, kasancewar Nihal ta ƙara wani irin ƙara. Hannun da ta rungume shi ta sa ta fara dukansa da hannu biyu. Amma Abba jin sa yake a wata iriyar duniya. Gaba ɗaya baya jin dukan da take masa, kawai dai abu ɗaya yake yi. Gefen kafaɗarsa ta samu ta cije shi tana kuka, hawaye sai ambaliya yake a kumatunta. Yana gangarawa kan fulo cikin kwata ce, "Ya Abba, za ka kashe ni, na shiga uku, momi. Ya Abba zai kashe ni." Ta sa kuka sosai, shi kansa zuwa wannan lokacin hawaye yake. Ya kasa control ɗin kansa gaba ɗaya, yana hawaye yana kiran sunanta. "Nihila, Nihila, ban san haka ake ji ba." Wasu maganganun shi kansa baya sanin me yake faɗa. Jijjiga shi take tana yakushe shi cikin sauri. Ya maida bakinsa cikin nata, hawayen idonsa yana sauka akan fuskarta, yayin da idon ta yi jajir saboda kumburar da suka yi saboda kuka. Wani irin ɗumi yake ji da masifar daɗi wanda ko zai mutu ba zai iya raba kansa da ita ba. Nihal babu damar kuka saboda ya rufe bakin, amma wata irin azaba da take ji kamar ta mutu. Tunda ta zo duniya ba ta taɓa jin wani bala'i irin na yau ba. Sai da ya ɗauki tsawon awa ɗaya yana abu ɗaya, sannan ya rirriƙe ta kamar zai ɓalla ta. Lokaci ɗaya kuma jikinsa ya saki. Nan take zazzaɓi mai matuƙar zafi ya rufe ta, banda ciwon kanta da ke mata. A hankali ya fara zare jikinsa daga nata, har lokacin bai daina kuka ba. A hankali ya saka hannunsa ya janyo ta jikinsa, ya maida kansa cikin wuyanta, ya fashe da wani irin kuka ya ce, "Ina son ki Nihal, I love you so much." Wani irin haushi ne ya kama Nihila, ya ma za a yi bayan kuka da ta sha tana yi masa magiya ya ƙyale ta, amma ya ƙi haƙura, zai zo yana mata kuka. A hankali ta fara ƙoƙarin janye jikinta, amma ta kasa, jikinta zafi sosai, ga wata uwar gajiya da take ji. Shi kansa ya gane hakan, cikin sauri ya sake matse ta a jikinsa, sannan ya share hawayen idonsa ya ce, "Allah ya miki albarka. Na gode, ina ƙara yi wa Allah godiya ya yi min kyautar mace kamar ki. Na gode da irin yadda kika kama mutuncin ki lafiya. Ina ƙaunar ki." Ina ƙarasa magana yana ɗaura bakinsa akan nata yana kissing. Lokaci ɗaya ta fashe da wani irin kuka. A hankali ya cire bakinsa na ya tashi ya kunna wutar ɗakin, yana ganin halin da take ciki ya ce, "Inna lillahi, na shiga uku." Hawaye yana ta zuba a idonta, a hankali ta rufe idonta, ba ta iya kallon sa haka ba. Cikin sauri ya ɗauke ta suka yi toilet, ruwan ɗumi ya haɗa mata ya shiga. Sai ihu take, zafi take masa. Shi kansa kawar da kansa kawai yake, amma ya san cewa ya mata ɓarna da yawa. Sai da suka yi wankan tsarki sannan ya gyara musu gadon tare da canza bedsheet ɗin suka kwanta. Har lokacin Nihila bata daina hawaye ba, haka kuma bata ce mishi uffan ba. Idonta a rufe ta ƙi kallon su. Cikin tausayawa ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ban san haka ta faru ba, don Allah ki yi haƙuri ki yafe, ba zan sake ba. Dan Allah ne ka min shiru, zazzaɓi kake ƙara min." Abba bai san lokacin da ya saki wani irin murmushi ba, a hankali ya tashi ya je ɗakin sa ya ɗauko mata magani ya bata. Da ƙyar ta samu ta sha, ya kalle ta ya ce, "To ki yi shiru mana, sai hawaye kike yi." Wani irin kuka ta saki, ta saka hannu ta rufe fuskarta da shi, sai kuka take masa sosai. Cikin kuka ta ce, "Mugu kawai, dama ai na san baka ƙaunata. Inda kana so na zaka ƙyale ni, amma na ce ma ka bari ka bari, zaka kashe ni, shine ka ƙi rabuwa da ni." Dariya tana son kama shi, amma ya gagara ya yin ta saboda kar ya jawo kansa. Shagwaɓa ya fara yi mata, "Ina son ki mana, to ba wannan soyayyar ba ce?" Ɗago kanta ta kalle ta ce, "Amma ai cewa kai abu za ka koya min." Ya ce, "Abin me? Ki faɗa mana, ai sunansa za ki faɗa." Ta yi shiru ta rabu da shi tana kuka shi, "To ki shiru. Kin ga yanzu dare ne fa, ki bari idan safiya ta yi sai mu je asibiti a duba ki. Ni ba inda zani, ka rabu da ni kawai." Ta ƙarasa magana tana ɗaga masa hannu.
Kukan shagwaɓa ya mata, "Mm mm mm, to ki daina kukan mana, kin ga fa ni ma fa kin ga inda kika ji min ciwo yake min. Wayyo momi, zafi hannuna." Kallonsa ta yi ganin yadda ya fara yi mata halin nasa, wato shagwaɓa. Ya yi mata laifi ya zo ya ishe ta da wani kukan shagwaɓa. Banza ta yi da shi ta ƙyale shi, sannan ta juya masa baya ta kwanta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.